Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shirinmu na Mazan Jiya. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da muke tattaunawa da mashahuran mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya a rayuwarsu, walau a fannin kasuwanci, aikin ɗamara, aikin gwamnati da sauran ayyuka da ɗan adam yake gudanarwa a rayuwarsa ta yau da kullum. Wani lokacin ma a cikin wannan shirin mukan tattauna da masu riƙe da masarautun gargajiya, 'yan siyasa, domin mu ji irin faɗi tashi da gwagwarmayar rayuwa da suka sha kafin su kai ga matsayin da suke riƙe da shi a halin yanzu. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokacin a cikin wannan shiri na wannan mako mun samu zarafin tattaunawa ne da Dr. Hakim Baba Ahmad, wanda tsohon kakakin ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ne, yanzu kuwa shine mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa ko kuma mashawarci na shugaban ƙasa a fannin siyasa, amma a ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Sunana Muhammad Suleiman Yobe nake cewa ku biyo mu domin ji da kuma kallon yadda shirin zai kasance.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina. Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa kuma kamar yadda na ambata tun da farko, a daidai wannan lokaci mun samu zarafin tattaunawa da Dr. Hakim Baba Ahmad, kuma da shi ne za mu tattauna akan abin da ya shafi rayuwarsa, gwagwarmayar rayuwa da kuma abubuwa da suka shafi rayuwarsa. Dakta, barkanmu da shigowa gidan talabijin na Tozali.
Yauwa, barka ka dai. Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka da aiki.
Masha Allah. To, ni da masu kallo da masu sauraro za mu so mu ji tarihin ka, wane ne Dr. Hakim Baba Ahmad?
To, alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka ce, sunana Dr. Hakim Baba Ahmad. Ni mutumin Zaria ne. A Zaria aka haife ni, a Zaria na girma. Mahaifinmu ya zo daga wata ƙasa ne can ana ce mata Mauritania. Balarabe ne. Ƙasar tana can kusa da Morocco. Ya zo nan Najeriya 1920. Yanzu ana maganar 104 kenan. Ya zo a matsayin shi na baƙo, ya kafin iso Najeriya ya zagaya Afirka ta Yamma, ba ƙasan da bai je ba. Ya je nan, ya je nan, yana sana'a, yana kasuwanci, yana karatu, yana koyarwa. Har Allah ya kawo shi Najeriya. Ya zo Najeriya nan ma ya gama zagayawa, ya zo Arewa, ƙasan Hausa, ƙasan Musulunci, ƙasan Bare-bari, ƙasan Fulani. A ƙarshe dai inda Allah ya nufa ya zauna a Zaria. Ya auri iyayenmu mata daga ko'ina a Arewa. Allah ya nufa nan ne zai zauna, a nan ne zai yi zuri'ar shi. A nan ya zauna ya yi, daga lokacin da ya zo ya zauna a Zaria ya rasu 1987. Yanzu ka ga wurin shekara 40 da wani abu kenan. To, mahaifinmu yana da kula ƙwarai-ƙwarai da abu uku ko huɗu. Ɗaya shine tauhidi da ibada. Inda ya fito, ya fito daga zuri'a ne waɗanda suke fifita bautan Allah fiye da komai. Kuma sai ka yi karatu kuma ka haddace sannan ma za a ma bari ka fita. Sannan yana da kishin Musulunci da kuma kwaɗayin zaman lafiya da kuma ɗa'a. Na uku kuma yana son karatu, da na Islama da na boko duka.
Saboda haka gaba ɗaya sai ya sa 'ya'yan shi a makarantar boko. A lokacin da ma yayyin mu in sun fita, abokan wasan su yara suna bin su suna irin ɗan makarantar boko.
Ba karatu ba sallah irin na yara.
Eh, irin wannan. To haka yayyin mu suka yi karatu. Amma mahaifinmu gashi Balarabe, gashi masani a lokacin a idon, aƙalla dai a idon mutane. Suna ƙyama, Hausawa na ƙyaman karatun boko lokacin nan da ya fara zuwa. Amma mahaifinmu shi sai ya sa 'ya'yan shi. In an tambaye shi sai ya ce musu, wannan abin da kuke gudu, bokon nan da ba ku yarda a shiga, shi ne wata rana zai zama muhimmanci a nan arewa.
Gashi kuma ya faru.
Eh, ya faru. So dukanmu a gidanmu mun tashi za mu yi karatun Islama sannan za mu yi makarantar boko. Da na tashi kamar yayyina duka maza da mata kuma. Maza da mata kowa sai ya yi karatun Islama sai ya yi makarantar boko kuma. Na yi makaranta na firamare a Tudun Wadan Zaria inda na tashi, na yi sakandare na a Zaria inda na tashi, na yi university a Zaria inda na tashi. Da na yi bautan ƙasa na ina makaranta ina ABU na yi siyasan
Makaranta.
Eh, na makaranta. Saboda ni siyasa na karanta a digiri ɗina na fari. Kuma ina da sha'awan siyasa aƙalla na karatu. Na je na yi bautan ƙasa na a Sokoto, sai kuma Allah ya nufa a nan ne na samu aiki da jami'ar Sokoto. Lokacin sabuwa kenan an buɗe suna neman malamai. 1975 kenan da bakwai. Na je bautan ƙasa a Sokoto wanda kaman gida ne ita ma kaman Zaria take tunda ina da 'yan uwa da yawa wurin. Na yi bautan ƙasa na shekara ɗaya. Ina bautan ƙasan nan aka na nemi samu, na nemi aiki na samu da suna in na gama zan je, in na gama bautan ƙasa zan je. Sannan na nemi guraben da zan je in ƙaro karatu saboda mu a lokacin mu idan kana ƙoƙari a jami'a kana almajiri. In ka kai shekara na biyu, a lokacin mu shekara 3 ake yin digiri. In ka yi shekara ɗaya kana da ƙoƙari, ka yi shekara na biyu kana da ƙoƙari, to malamanka da kansu za su fara ce maka to ka san dai ba za ka je ko ina ba ko?
Ok, suna so su riƙe ka.
Ba ma suna so ba, saboda mai ƙoƙari bai zuwa ko ina sai dai malanta. Duk wanda zai iya ƙarewa da first class ko 2-1 ba ma zai je ko ina ba. Kai kanka ma an ce ma ka je ka nemi aiki ko na gwamnati ko na kamfani ma ba za ka. Saboda haka duk mun san cewa mu da muke ɗan ana cewa mu ne masu ƙoƙarin da sauransu, mun san malanta za mu zama. Kuma abin da kake son ka yi kenan. Shi kenan na samu aiki a jami'ar Sokoto. Su kuma ina zuwa da ni da waɗansu wanda muna aikin muna bautan ƙasar nan amma muka fara neman guraben ƙarin ilimi. Digiri na biyu da na uku. Su kuma sai suka ce to ai ba zama za mu yi ba. Ba wanda zai ba mu 'ya'yan shi mu koyar da su da digiri na ɗaya. Mu fita.
Je ku ƙaro karatu.
Eh, mu ƙaro karatu. Kuma jami'o'in da muka je na duniya fitattu ne. Wanda lokacin digiri ɗin ABU ina tsammanin a duniya ba inda ba a san shi ba inganci. Muka fita. Wannan ya dawo ya yi digiri na biyu wata 10, wannan ya dawo wata 12. Duk wanda muka fita dai muka dawo. Muka dawo muka yi koyarwa bayan shekara 2 kuma ƙa'idan shi ne za ka sake fita. Ko ka je wata jami'a a Najeriya amma dai su jami'an namu inda muke aikin sun fi son a fitan. Saboda can ga iyalinka ga kuɗinka ana aika maka na abinci babu wani abin da zai ɗauke maka hankali. Sai ka ga ka gama digiri ɗinka na dokta cikin shekara 3. Haka kuma duk muka yi wanda aka tura mu. Muka dawo. Kowa ya zama dokta cikin mu, wurin mu 30 da wani abu. Muka zo muka shiga koyarwa. Ni ina fara koyarwa ko shekara ɗaya ban yi ba sai kawai aka aika daga Kaduna aka ce gwamnan soja na Kaduna a lokacin, Colonel Ɗangiwa Umar, yana nema na in zo in yi mishi permanent secretary na fannin siyasa a ofishin shi. Na ce ba zan yi ba, ba aiki na ba ne.
To.
Ni malamin makaranta ne, ni almajiri ne, wannan ba aiki na ba ne, aikin masu neman irin wannan akwai su. Aka zo aka gaya mishi sai ya sake komawa ya ce ku je ku ce duk yanda za a yi irin wannan wanda ake nema ya ce ba zai abu ba. Shi nake so, ba masu cewa ba ni ba ni ba ni ba. In gajarce maka magana dai a kora nan a sa baki nan da sauransu da sauransu na zo na fara aiki A muƙamin permanent secretary political a ƙarƙashin a cikin ofishin gwamna. Aka bani, aka ce shekara 2, amma sai da na ƙare shi na yi shekara 4 da rabi. Bayan shi wanda ya ɗauke ni, shi da ya shekara 1 sai shi ya koma makaranta. Ni ya bar ni ina aikin. Wani gwamnan ya zo ya ce ba za ka ko ina ba. Shi ma ya gama nashi ya tafi. Wani gwamnan ya zo, sai da ya koma ina ce musu, don Allah dan Annabi ku bar ni in koma makaranta. Dan ni malamin makaranta ne. Ina komawa Sokoto aka ce me ka dawo? Na ce ana dama ba daga nan aka are ni ba, aro na aka yi na dawo. Ko wata 3 ban yi ba sai nan da Abuja ita kuma ofishin shugaban ƙasa suka aika cewa ai sai in zo nan in dawo. Federal level kenan, gwamnatin tarayya ba na jiha ba. Nan ma aka matsa na dawo.
A lokacin gwamnatin wa kenan?
Lokacin gwamnatin Babangida. 1987 kenan. 1995, 96. Na dawo, na zo na fara aiki, aka bani muƙamin da ya fi kowanne banda wanda za a ba permanent secretary, director kenan a ofishin shugaban ƙasa. Nan ma na fara aiki, ina aiki sai aka canza gwamnoni na soja. Gwamnan da aka sa a lokacin da aka canza a lokacin sai ya aiko kuma ya sake cewa in dawo Kaduna in zo in mishi wani aiki. Na ce to ai ni yanzu na yi na aiki na jiha. Ina na ma dawo nan Abuja har an bani aiki muƙami babba. Aka ce a'a, sai dai in koma. Na sake komawa. Na zama mai ba gwamna shawara a fannonin ƙananan hukumomi da parastatals, cibiyoyin ayyuka na gwamna. Nan ma na zauna shekara 1 da rabi. Gwamnan ya tafi. Na sake dawowa Abuja. Na zauna ina aiki na har na fara jin daɗi, na dawo inda nake, sai aka canza gwamna. Sai aka kawo wani gwamnan kuma soja a Kaduna. Sai shi kuma ya ce min sai in dawo in zo in yi mashi aikin sakatare na gwamnati Kaduna State. Na ce to ai na gama, na yi, babu abin da ban yi ba a Kaduna, a ƙyale ni. Aka dai ce a'a, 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 tunda ana taimakon lokacin Abacha ne, sai da Abacha da kanshi, Allah ya mishi rahama, ya sa baki. Ina kuma aiki a ƙarƙashin shi na ofis ɗin shi. Ya ce tunda wannan gwamnan yana ta neman ka, kuma Kaduna ne, Kaduna kuma tana da muhimmanci a mulkin soja. Saboda duk yawanci nan ne duk cibiyoyin tsaro suke, ba a wasa da gwamnan da za a tura Kaduna. Ya ce kuma saboda wannan gwamnan ka ga yadda nake da shi, shi kuma ya ce ka je, kuma ni kake ma aiki, ka je. Na koma a matsayin sakatare na gwamnatin jihar Kaduna. Daga gwamna sai ni. Nan ma muka zauna shekara 2 da rabi. Abacha ya rasu. Aka cire wannan gwamnan, aka yi masa ritaya. Da na ga wannan sai na ce ma shi wanda ya karɓi wannan gwamnan, na ce don Allah don Annabi ka bar ni Abuja in ci gaba da aikina. Na dai wannan abu. Ya ce to yanzu dai in ɗan bashi ɗan lokaci kaɗan, sannan kuma in zan tafi ma in fa gaya mashi wanda ya fi cancanta ya karɓa. Haka ko muka da shi, na bashi shawara ya karɓa, aka sake ni na dawo. Da na dawo nan Abuja ina aikina na director a ofishin shugaban ƙasa. Sai aka ɗauke ni, ina dawowa Kaduna daga Kaduna. Sai sakataren gwamnati, Allah ya mashi rahama, Alhaji Gidado Idris, sai ya ce min to kai ka yi director, kana ka yi SSG fa, kana director, ka zama abin kallo. Ba zan bar ka Abuja ba, je ka Lagos. Ma'aikatar tsaro, Ministry of Defense kenan. Ka je can zan tura ka. Ka fita ma inda ba a ganin ka. Na ce na gode. Aka tura ni can. Na je na yi aiki wata 10. Ina can Lagos ina zama na ina aiki na. Sai aka ce ai an bani muƙami na permanent secretary. Wannan a ƙarƙashin shugaba Janar Abdulsalami Abubakar. Na dawo Abuja na kama aikin permanent secretary Ofishin shugaban ƙasa kuma. To tun daga nan ne fa, yau bayan shekara 1 a kai ni nan, gobe bayan shekara 2 a kai ni nan, sai da na shi shekara 10. Shekara 10 ina federal permanent secretary.
Shekara 10.
Eh, na yi aiki su uku a ofishin shugaban ƙasa, na yi a ma'aikatan cinikayya, na yi sakataren INEC, mu ne muka yi zaɓen 203 na dawo wanda ya dawo da zaɓen da ya dawo da Obasanjo kenan. Na yi ma'aikatan harkokin waje, na yi aiki da yawa. Bayan shekara 10 ina permanent secretary a ƙarƙashin shugaban ƙasa Umaru Yar'adua. Eh, sai ya kira mu mu 10. Duka wanda suka fi na manya-manyan na 10 tun daga na ɗaya a daɗewa, ni ne a lokacin, zuwa wanda suka kai shekara 8. Sai ce, don Allah don Annabi ina so in maku ritaya. Saboda ina son wasu su ma su ɗan samu su ɗan yanda kuke ɗin nan yanzu sai a ƙara shekara 4 ko 5 kuna nan kuna aiki. Don ba mu kai lokacin ritaya ba. Ba mu ja ba, muka ce mun gode. Mun gode ma Allah ma shekara 10 kana aikin permanent secretary ba wanda ya ja. Muka tafi. To ka ji sanadiyan bari na aikin gwamnati wanda na a lokacin. Daga nan na koma gida, ina akwai yayana ya rasu, Halifa Baba Ahmed Mamun, wanda ɗan uwan shi, wan shi, shi kuma ya karɓi tashar mu na DITV Alheri Radio yana tafiyar da ita. Ni ma na je na shiga. Ina zaune a wurin sai shugaban ƙasa Buhari yana neman ya kafa ya sa shugaban ƙasa. Ni kuma sai na ga amfanin in shiga in taimaka mishi. Sai na shiga jam'iyyar shi CPC.
Na.
Da ni aka yi CPC, aka yi haɗakanta da ita da ACN ta shugaban ƙasa na yanzu, Bola Tinubu.
ACN na.
Daga nan ba a yi nisa ba na zama ciyaman na jihar Kaduna. Ina siyasan Buhari, jam'iyyar Buhari. Na zama ciyaman har na shekara 3 ko 4 a ciyaman na APC a Kaduna State. To ina wannan aikin ne na sauka kenan, sai kuma za a yi zaɓen Buhari, sai aka ce mu shi shugaban ƙasa Buhari ya ce mu in zo in taimaka musu nan. In sa ido a kan harkokin zaɓe, tunda yanzu an gama kamfen, zaɓe za a yi, kuma na yi aikin INEC. Na san ciki da wajen zaɓe. Kada su zo nan sun yi ƙoƙari kawai a juya gobe a ce An yi musu maguɗi, mu hana maguɗi.
An yi maguɗi.
Kuma na dawo an kuma Allah cikin ikon shi, alhamdulillah, aka yi nasara. Shugaban ƙasa Buhari ya zama shugaban ƙasa. 2015 kenan. To ba a yi nisa ba, ni a nawa ganin sai na ga kaman akwai matsala a yanda ake tafiyar da gwamnatin na tun ba a yi nisa ba. Kuma tun da ba inda zan ba da shawara, ba inda zan abin nan, na ce to wannan tafiyar gaskiya ba za a yi da ni ba. Dan na hango wasu abubuwa da kila wanda ke aiki ya san yadda gwamnati take da aka zartar da abubuwa musamman masu muhimmanci. Sai na ga kaman babu su. Sai na ce, sai na sauka da na ce ma jam'iyya na fita.
Ka fita daga jam'iyyar ma gaba ɗaya?
Eh, gaba ɗaya.
Eh, amma kuma kafin ka fitan baka Baka tuntuɓi shi shugaban
A'a, na sauka ai. Na tuntuɓe shi. Na zo musamman ma don lokacin waya kawai zan yi in ce ina so in ganka, zai kuma gani. In zo na gaya mishi, na ce to kar ka ji a rediyo. Na sauka. Na fita daga jam'iyyar ka. Ce a'a. Me aka yi maka? Na ce ba komai. Ba komai, ni dai na gaji da ina ganin ya kamata da in bar jam'iyya. Ya ce mun to shi kenan. Na fita daga APC kuma ban sake komawa ba wata jam'iyya sai kamar shekara 3 da ya wuce da na shiga PRP.
Sai ka zauna kawai baka da jam'iyya?
A'a, bana jam'iyya, amma sai na koma kuma mai sharhi ta ko'ina. Ina rubuce-rubuce a jaridu, ina magana a rediyo, ina magana a talabijin kamar irin wannan. Sai daga baya kuma ina cikin wannan sai ƙungiyar dattawa ta Arewa ta fito kenan lokacin ana zafi-zafinta. Lokacin shugabanmu a lokacin nata shine marigayi Ɗan masanin Kano, Alhaji Yusuf Maitama Sule. Sai yayana Ango Abdullahi, Professor Ango Abdullahi, wata rana ya zo ce mu zo mu tafi. To mu ai mana tafiya ne biyayya. Ina za mu? Ya ce mun ka je rana kaza lokaci kaza mu haɗu da kai a gidan wani a Kano. Na ce mishi to, gidan ɗan masani. Na je ya kama hannu muka shiga, muka tsuguna muka gaida ɗan masani. To ɗan masani ya yi zama da yayi babban wanmu Aminu Baba Ahmed. Kuma kamar ɗa ne a wurin mahaifinmu, kamar yadda shi Professor Ango yake kamar ɗa ne a wurin mahaifinmu. Sai Ango ya ce na kawo Dr. Hakim ya shiga wannan ƙungiyar. Ya ce shi kenan ya shigo. Kaji yadda aka fara. Na shiga ni ma na samu wuri na na zauna, ana tafiya ana tafiya sai aka bani muƙamin mai magana da yawun ƙungiyar. To wannan muƙamin sai ya sa kuma na fito ina ana gani na. Ni ne muryar ƙungiyar, ni ne mai kare ta, ni ne mai mai da martani, ni ne mai kare. Tunda ƙungiyar dattawan Arewa ne, sai ya zama ya sa na fito na zama kaman tunda ƙungiyar tana kare mutuncin Arewa da Najeriya. Tunda ba ka ce Arewa sai ka faɗi Najeriya. To sai a nan sai na yi fice. In ka faɗi sunan Dr. Hakim sai a ce ga shi ne mai magana ƙungiyar dattawan Arewa. Ina wannan aikin sai shugaban majalisar dattawa na ƙasa, Dr. Bukola Saraki.
Bukola Saraki lokacin shi.
Eh, shi kuma sai ya zo ya same ni, sai don Allah don Annabi ina da ma'aikata da yawa nawa a ƙarƙashina, ba ma'aikatan majalisar ba, na ofis ɗin shi, staff ɗin shi. Sai ce ina da matsala yadda zan yi in tafiyar da ofis ɗin, ina son ka zo ka taimake ni. Ka zama mun chief of staff. Na koma ƙungiyar dattawan Arewa na ce musu to kun ji fa. Gashi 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 an zo ana nema na in je in yi wannan. Me kuka ce? Shi ma aka yi ta muhawara, a ƙarshe dai aka ce je ka, za mu maka fatan alheri. Na zo ne wannan aikin shekara 2. Aka gama shekara 2 da ɗan kaɗan. Aka gama. Aka gama bai ci zaɓe ba, bai zauna ba, ya tafi abin shi, ni ma na tafi. Na koma da ci gaba da aiki na na kakakin ƙungiyar dattawan Arewa. To ina cikin yin wannan ne sai kuma wannan gwamnatin ita kuma ta shugaban ƙasa Bola Tinubu ta zo. Sai mataimakin shi shugaban ƙasa, Senator Kashim Shettima kenan, ya ce don Allah da Annabi yana so in shigo in taimaka musu. Matsayin mai ba shugaban ƙasa shawara amma a ofishin shi Kashim Shettima. Na ce to a bani lokaci in je in yi shawara. Na je ko na yi shawara, na yi shawarwari na, waɗansu su ce kar ka yi, wasu su ce ka yi, wasu su ce a'a kar ka yi, wasu su ce ka yi. Na yi abin da Allah ya ce ka yi in baka gane inda za ka sa gaba. Kuma na yi hankali na ya kwanta cewa da ka zauna kullum kana Allah ya tsine, gara ka je in ana neman gyara.
Sosai.
Kuma wanda aka ce zo ya gyara ya fi a ce wani, ya fi wanda za a ce zo mu je mu yi ɓarna. Kuma in ka shiga abu da niyya mai kyau da fatan kai ma ka taimaka, kuma an ga alaman cewa za ka iya taimaka, to shiga. Ka bar ma Allah sauran.
Mu fara da abubuwan da kai magana a baya lokacin da ka shiga jami'a ka ce za ka karanta abin da ya shafi kimiyyar siyasa, wato political science. Kamar ɗan misali, kana da sha'awar siyasa ne ko kuma dai kawai admission ne aka baka ce kai kuma bari kawai ka shiga kai?
A lokacin kwasa-kwasai irin fannonin da za ka yi karatun ba yawa suke da shi kamar yanzu ba. Amma a gaskiya ko da yanzu ɗin ne ina ganin da wannan zan yi. Domin ka gani mu mun tashi, ina da shekara 10 ko 11 aka kashe Sardauna. 1966. Tun lokacin nan ba a sake dawo da siyasa ba. Soja ne kawai ke mulki. Har sai ina tsammani bayan shekara 15. Kuma mu san siyasa. Sai dai mu ji labarin su Sardauna, su Aminu Kano, an yi kaza, an yi kaza. Kuma mu muna a lokacin muna da sha'awan abubuwan da Najeriya ke yi ko ake mata da kuma abubuwan da bani Adam mai baƙar fata yake, don mun karanta tarihi. Idan ka karanta tarihi to za ka kusan cewa ɗaya daga cikin hanyoyin da ake lalata jama'a shine lalata siyasar su.
Ka gane? Ɗan ƙalilan karatun ɗin da muka yi kafin mu kai can. Saboda haka da na shiga jami'a, irin muna sha'awar malamai masu faɗan gaskiya, a tsage gaskiya, a faɗi abin da ya kamata. To sai shi ya sa na bi na shiga. Na yi karatun fannin siyasa. Kuma a digiri na na biyu shi ma aiki karatun fannin siyasa. A digiri na na uku kan fannin siyasa.
Amma to ya batun cewa bari kai ma ka gwada sa'ar ka a siyasa, baka taɓa tunani ko yunƙuri?
A, na taɓa. Lokacin da na bar, da na aka yi mani ritaya a Federal Permanent Secretary, na koma gida Kaduna, na zauna ina tafiyar da gidan rediyo talabijin na DITV Kaduna. Jama'a sun zo 'yan APC a lokacin. A ranka ya daɗe, ai ba za ka zauna ba, sai ka fito ka je ka nemi sanata. Ai irin ku ko sanata ko menene ne, ce kai ai ba iri na ba. Suka ce "Mm-mm." Na ce lokacin da ina aikin gwamnati ina da tsafi, kuma kila shi ne ya taimake ni ma har na kai shekara 10 ina aikin. Saboda muna son bin ka'ida. A yi abu daidai. Kuma ni siyasa nan yadda nake ganin ta babu, aka ce a sai ka shiga daidai. Aka dai aka yi aka yi aka yi da ni in tattara wasu 'yan abubuwa na da siyar. Na shiga. Ana nema lokacin ana so a fito fitan gwani. Muka yi kamfen ɗin, muka zazzaga ko ina. Muka gama, aka zo aka ce ai an yi za a yi zaɓe. Ni ranar ma da za a yi abin ma ni na je Sokoto don ina na koma malamin makaranta. Da na yi ritaya na permanent secretary. Kuma har yanzu maganar da nake da kai ina koyarwa. Ina can sai aka yi mun waya aka ce an yi zaɓe baka ci ba.
Baka ma je wajen zaɓen fidda gwani ba.
A'a, ban je ba. Muna da wanda za su samu ido. Suka ce ai mu ba mu yarda ba, an karya doka an yi. Na ce dokar Allah ya sa ku yarda. Ba ni ba ne ne mai zaɓen nan ne aka ce eh, na ce to ku bar shi. Haka Allah ya so.
Kuma baka ma ci wuri ko na zuwa kotu ko wani abu makamancin wannan.
A'a, kuma muna da hujjar mu a lokacin abin da doka ta ce ba a yin zaɓen nan sai a headquarter ɗin senatorial district. Kuma a wurin mu headquarter ɗin senatorial district a Zaria ne. Sai suka je suka yi a Sabon Gari. To da mun je kotu ba wani wahala za a ce a rushe. To amma na ga na fahimta akwai mutane da yawa da ba sa so a ce ni ne, eh, ni ne na fito a ɗan takara.
Kai takara.
Ka gane? Kuma sai na ga to menene na ja da waɗannan mutane, irin waɗannan mutane. Sai na haƙura. Ɗan abin da ya rage na tanaji na kamfen da ya rage na cire haƙƙin kowa ma masu yi mana kamfen ya ɗan ragu, to shi ne na kafa gidan Alheri Radio na Zaria.
Allah sarki.
Ka gane?
Na.
Shi yasa yanzu a Zaria in ka je ka ce Alheri Radio kowa ya san ta. To ɗan abin da ya rage mun ɗin nan sai Ubangiji Allah ya albarkace shi, wallahi shi ne buɗe gidan rediyo na Zaria.
Masha Allah.
Yanzu ga shi nan kwanan nan za mu cika shekara 10.
10 cicif.
Eh.
Masha Allah. Ya kuka sha kuma da abubuwan da ya shafi aiki? Na ji ka ɗan taɓa abubuwa da ya shafi aiki. Amma mu fara akan abin da ya shafi harka na koyarwa, koyo da koyarwa. Idan ka kalli harkar koyo da koyarwa musamman ma lokacin ku ko kuma da idan za ka haɗa da yanzu, menene ya faru harkar ilimi ya samu tasgaro ne musamman ma a arewa?
To abin da yawa, amma mafi muhimmanci shine shugabanni sun ci amanar talaka. Kaga mu lokacin da muka tashi kafin mu ma hukuma ita ke shimfiɗa asibiti da makaranta na kowa. Kuma saboda na kowa ne, da mai shi da mare shi da ɗan sarki da ɗan talaka, sai suka inganci. Wanda Allah ya ba ragaman shugabanci bai yi ma nashi kanshi daban ba da mai arziki. A bambanta ɗan talaka da ɗan mai arziki ko mai mulki ko ɗan mulki. Fitowa da aka yi cewa a raba ilimi da sunan wai ci gaba. Makaranta a yi ta gwamnati daban, a yi ta private daban. Sannan asibiti a yi ta private daban, a yi na private daban na kuɗi, a yi na gwamnati daban, wai na kyauta. Wannan abin shi ya kawo, shi ne silar lalacewar ilimi. Sai nan sai 'ya'yan talaka su raja'a ko malaman babu. Can kuma inda za a biya kuɗi sai ka ga in malaman makarantar ma da gwamnati ta hora take biyan albashi sai su bar 'ya'yan talaka a nan su je can inda za a biya kuɗi. Ka je ana yi. Sai aka fara rarraba arewa tsakanin masu arziki da masu mulki da kuma talaka.
Ka gane? Mu wani lokacin da muna yara ba mu sani ba. Akwai makarantar gwamnati, akwai makarantar mission. Ka gane? Mission kawai muka sani. Amma mission ɗin ba yawa suke da shi ba, sannan kuma duk ba wani bambanci. Akwai ma 'ya'yan musulmi a makarantun mission. Kuma makarantar sakandare da zaka je, da ɗan sarki da ɗan talaka da ɗan minista, duka ɗaya za a yi muku komi. Har muka gama makaranta. Asibiti kuma in ka je, yadda zaka shiga, ɗan talaka zai shiga layi, haka ɗan sarki zai shiga layi, ko matar sarki in tana fito kenan, ko matan mai hannu da shuni. To sai aka zo aka fara rarraba kan jama'a. Kuma ana rabawa a mummunan layi gaggaɓa ta samu. Sai ɗan talaka ba zai samu ilimin kirki ba, saboda haka ba a yi mishi shiriya na zama wani wanda zai ce ya zama wani abu ba. Shi kuma ɗan mai shi sai a mishi hanyar samu. To wannan shi ne salsalan fara lalacewar ilimi a
Menene mafita kenan?
Menene mafita? To ni inda za mu faɗi, akan ce ina da tsatsauran ra'ayi. Wallahi inda zan iya, sai in ce duk wanda ke mulki, daga kansila na local government zuwa chairman na local government zuwa commissioner zuwa gwamna zuwa ɗan majalisa ko na ina ne zuwa shugaban ƙasa, in dai kana da 'ya'ya suna zuwa makaranta, to doka ta hana ka ka tura 'ya'yanka makarantar private.
Hakan zai taimaka.
Ƙwarai da gaske. Ka shirya ka cikin shekara 3 za ka ga suna ɗiban kuɗi ana gyara makarantun nan, ana sa kai musu malamai. Ba za ka, in dai kana riƙe da ragaman amana na jama'a, to ba ko za ka ɗauki 'ya'yanka ka kai su private ba, ka bar 'ya'yan talakawa suna zaune a kwana 3 ba su ga malami ba. Idan kuma ba haka nan, idan kana riƙe da ragaman mulkin amana, a ragaman amana, to ba ka da iko ka tura iyalinka asibitin private. Wanda yake da kuɗi, wanda ba ruwan shi da jama'a, ai kuɗin shi ne, ɗan kasuwa ya je. Amma in dai kana son mulkin jama'a, to zauna inda suke zaune. Sannan a daina ɗaukan kuɗi in jama'a ana gina maka gidaje, gida sai ka ce ba zan yi, kada in yi sabo. Amma gidan da kila wani har ya mutu ma ko a zuciyar shi ba zai yi. A ciyar da kai, a shayar da kai, a shirya maka inda za ka zauna, wai kuma da sunan kana shugabancin talakawa. Saboda me? Idan talauci ne ya dame ka, kana son ka samu mulki saboda ka bambanta, ka yi nesa daga talauci, to ba ko da kuɗin jama'a za ka yi ba. Ba kuma za ka zama kana shugabancin jama'a amma 'ya'yanka da iyalinka suna zaune a wata irin duniya can. To yaushe ka san ma yadda jama'a suke?
Wani zai tunanin cewa dakta ka yi aiki da tsohon gwamnoni da tsohon mataimakan shugaban ƙasa da sauransu. Misali, baka taɓa yunƙuri na gaya wasu daga cikin shugabannin cewa ga abin da ya kamata a yi, musamman abin da ya shafi
Ina gaya musu, kuma yanzu ina gaya musu. Amma wato ka san abu ne. Idan aka ce za a fito da wani tsari kamar wannan na bari cewa a raba ilimi, a yi na kuɗi, a yi na jama'a, na gwamnati. Mutane da yawa ba za su yi tunani, to za a ce eh, yana da kyau wanda yake da kuɗi ya nemo ma 'ya'yan shi ilimi mai kyau ya je ya yi. Ba za ka in ka tuna in baka in ka ce musu banda ku fa, ku manyan gwamnati, ku shugabanni, banda ku a ciki, to sai a ce a fasa. Ni yanzu ‘ya'yana sai su je LEA primary school, sai eh ranka ya saboda kai gwamna ne, ko kai chairman na local government ne, ko kai shugaban ƙasa ne. Idan ba ‘ya'yanka na wannan makarantar ba, ba za ka damu ka gyara wannan wurin ba. Sai ya ce to amma fasa maganan. Kaga amfanin cewa a fito da makarantu fanni biyu, wannan na biyan kuɗi na masu shi da wannan na gwamnati. Amma su zo suna yi har ma na ga na gwamnati na wuce wancan, kamar lokacin mu da mission da na gwamnati duk mun fi ɗan mission ɗin nan ƙoƙari. Ka gane? To ba sa ji. Mulki yana da tsoro, wani lokaci sai ya rufe ma mai mulki ido. Kan shi kawai kenan. Kai akwai wanda ma kila zai je matar shi ta ce mishi, na ji an ce wai kun fito da wata doka, yanzu wannan ɗan ko wannan ƴar, wai yanzu sai a ce wai sun je sun zauna suna wani suna kujera ɗaya da su da 'ya'yan talakawa, ba za a je a yi musu abin nan. Amana ce aka ɗora maka jama'a, sai ka ce a killace 'ya'yan talaka a je a kai su inda za su ƙara talaucewa.
Nan kuma 'ya'yan masu arziki da masu mulki da masu hannu da shuni su kuma su ta ci. Ba inda ni dai a sani na inda nake zama wanda ba mu ba da shawarwari wanda muke ganin akwai adalci a ciki, akwai kuma aikin amana. Domin ana rantsar da mu da Ƙur'ani. Kamar su ma yadda ake rantsar da su. Na rantse zan yi adalci, zan guji cutar da jama'a, zan yi kaza, zan yi kaza duka na alheri. Kuma zan guji kaza, zan guji kaza, zan guji kaza na banza. Da mu da su duka. Amma ba kowa ne yake amfani da shi ba.
Ka yi aiki a kwanakin baya ko in ce shekaru da suka gabata a ofishin ma'aikatan tsaro a jihar Lagos kamar yadda ka ambata a farko misali. Akwai wani tunani da kake gani ko wata dabara da kake gani ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi wajen magance matsalar tsaron da yake faruwa musamman a arewa?
Eh to, a lokacin da ne wannan aikin gaskiya babu irin wannan matsalolin. Saboda haka yana da wuya a yi. Amma a lokacin nan Najeriya tana da tarihin kai, wuta ne za ta kama a Liberia ko Sierra Leone, a tashi sojan Najeriya a ce kai ku je ku kashe. Su je su kashe su dawo. Ba ma Najeriya kawai. Ba mai ko tari ne wanda zai zama jama'a barazana a ƙyale shi. Ka gane? To sai yanzu muka ga wasu kuma wasu barazana daban da suka fito. Wannan dai sojan da take da suke da ana tsoron su ko ina a duniya. Da in ana neman sojoji a duniya ƙasa biyar wanda za a ce a neman sojojinsu ba su da tsoro, sun san abin da za su yi. Dole sai an sa da Najeriya, yanzu ko ba a yi da. Ka gane? Idan shugabanci ya lalace, soja ma zai lalace.
Shugabanci ne lalace kenan.
Irin ingancin shugabannin da ya lalace. Me lalacewarsu shine sin suna sa ido su tabbatar cewa ana bin ka'ida a duk abubuwan da suka zama muhimmanci a rayuwar jama'a, a kare musu haƙƙinsu, a tsare su, a ɗauki dukiyarsu a yi masu aiki, a yi masu amfani da abin da ya kamata a yi, ba a sa aljihu ba. Idan kai shugaba ba ka riƙe gaskiya ba, ba ka riƙe amana ba, na ƙasan ka ma ba zai bi ba. Daga nan ka saki ragamar mulki gaba ɗaya, sai ka zama daban. Idan kuma aka ga alaman wannan bawan Allah abin da yake yi wallahi akwai gaskiya a ciki, wallahi iyakan ba wanda zai ce kada a hukunta wanda ya laifi ko kuma a yaba wanda ya yi abin kirki. Babu. To in ba wai kawai tsaro ba, komai ka gani ya lalace daga Najeriya, ka fara tambaya. Ko wani karin magana da an ce in ka ga mutane sun tagayyara, ka fara tambaya ina waye shugabansu? Ina shugabansu? Yanzu shekarar mu nawa muna mulki, ana zaune ana cikin shugabanni wanda ana wayyo wayyo. Zurfin ɓannan ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, yanzu gyaran shi kanshi yanzu. Shi kanshi wani wahala ne yanzu. Ba ma wai kawai ɓannan ba. Gyaran ma ya zama wani wahala.
Da ka yi kakaki ne na ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya kamar yadda mafi akasarin mutane suka sani misali. Menene manufar ƙirƙirar wannan ƙungiya, sannan kuma waɗanne abubuwa a ƙungiyar ta sa a gaba?
To ita dai ƙungiyar kakakin ai ƙungiyar dattawan Arewa kamar ta ɓalle ne daga ƙungiyar tuntuɓan Arewa, wato ACF kenan. Da duk tare suke. ACF ita ne mai cewa mu ne uwa uba na ɗan Arewa. Da ana tafiya daidai sai waɗansu daga ciki irin su shi ɗan masanin Kano da su Professor Ango Abdullahi da su Air Vice Marshal Dagash da su Wazirin Bauchi, manya-manya. Amma ba su kaɗai ne manya ba, tunda ita wannan ƙungiya ta haɗa duk manyan Arewa ne. Sai suka ga cewa irin salon da ita ƙungiyar tuntuɓan Arewa take bi na kare mutuncin Arewa da nemo mata mafita, su ba su gamsu da ita ba. Ko dai muna sakwa-sakwa ko muna bari ana cin galaban mu ko kuma ba mu dagewa yadda ya kamata mu dage. Sai suka ɓalle. Suka ɓalle suka samu kansu suna ƙungiyar dattawan Arewa. Amma ba su da yawa.
Amma suna da zafi.
Eh to, a su ne ake cewa kan jin ku ya fi ganin ku.
Duka duka lokacin da dai ina yi, kwata-kwata in yau ka kira mu, mu 25 ne, tsanani kenan an zo da yawa. Ka gane, wani lokaci ma saboda muna da tawon sai ga kila ba mu wuce 10 a wurin meeting ɗin ba. Amma duk abin da muka faɗi, duk wani ɗan arewa zai san waɗannan masu son arewa ne, masu kishin arewa. Ba wani mai neman wani abu daga wanda ya yi minista ya sauka, sai wanda ya yi vice chancellor ya sauka, sai wanda ya yi kaza. Ba mu neman kwabon wani ɗan siyasa, ba mu neman komi, ba mu son wani abu. Iyaka dai a ce alhamdulillah mun sauke nauyinmu da iliminmu da aikin da muka yi da kishin da muke da shi da amanan da Allah ya ce idan ya baka sani kai amfani da shi ba akan ka ba kan jama'a. Duk mun ɗauko mun tara muna ma arewa. Jama'a sun sa amfanin mu kuma ana yaba. Kuma har yanzu suna yi.
Kamar misali za a iya cewa akwai bambancin manufofi tsakaninku da su ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa?
Eh to, sai dai wannan kawai kamar yadda na ce maka. Akwai wanda zai yi da zafi, akwai wanda zai yi laɓa-laɓa. Ka gane? A 'yan kwanakin nan da suka wuce ita kanta ƙungiyar Tuntuɓar ta yi ƙoƙari yanzu ta sake ma kanta siffa da manufofi da sauransu. Kuma abu ne mai kyau. Ka gane? Ita ma ƙungiyar Dattawan Arewa tana ta sake canza injin ɗinta. Saboda wasu matsalolin na arewa sai ɗan arewa. Ka gane? Ko kuma wanda ya fahimci ɗan arewa kuma yake da niyyar ya maganin abin da ke addaban arewa.
Kamar su me su me matsalolin da ake damun arewa?
To, talauci, mummunan talauci, rashin tsaro, rashin samun ma 'ya'yanmu da jikokinmu abin yi, da shaye-shayen nan da suka addabe mu. Wa'annan abubuwa ɗin manya-manyan abubuwa ne, duka suna da alaƙa da juna. Duka suna da alaƙa da juna. To, da kuma rashin shugabanni. Gaskiya fi sabilillahi. A yanzu a siyasance gwamnoni su ne shugabanninmu, muna kuma wasu shugabannin sarakuna. Muna da wasu shugabannin malamai. Ka fahimce ni? To sai ka tambaya yanzu a ina ne suka haɗu? A kan me suka raja'a? Shin suna da wata hanya ne da suke ta haɗa su inda za su ce wannan ya ce a yi nan, wannan ya ce a'a a yi nan, a ƙare a ce eh to ga maslaha an yi samu masa an ga inda za mu fita. To rashin shugabanci a arewa mummunan abu ne. Saboda duk jama'an da ba su da shugaba a watse suke kawai. Ko shugabanni. To kaga duk wannan shi ma yana cikin matsalolin da muke da shi.
A lokacin da kake kakakin ita ƙungiyar, kamar waɗanne maganganu ne kai wanda kake ganin cewa sun taimaka a wancan lokaci ko kuma sun haifar maka da wani abu da za ka iya alfahari da shi a wancan lokaci, kamar wasu maganganu da kai ko wasu rubutu da kai?
Wai. Ka tambaye ni wannan, na yi abubuwan da yawa, na yi maganganu da yawa. Har ma yanzu ya zo ya zama mun matsala, don akwai masu ce mun Allah ya isa ne, har ma Allah ya sa ana ce mun da kai ne muke ji kawai mai muryan faɗan abin da ya kamata a yi ma arewa, yanzu ka yi shiru saboda ka karɓi mukami, kana can kana shan jan miya, kana can kana jin daɗi da kai, kana can kana kasi an saida ka da sauransu. Wai yanzu ina na gaya maka wannan ne saboda wai ka fahimci irin abubuwan da aka ce in je in yi, tunda ba ni kaɗai nake sa kaina ba. Ka gane? Amma ka gani lokacin da muka ga ana mana ɗaukan sakainan kashi da tsaro tun lokacin Jonathan fa muka fara cewa wallahi arewa kun sake mu yanzu. Tun lokacin Boko Haram tana yin abin da ta ga dama a arewa. Muka ce to za mu ko shiga yaƙin neman cire wannan gwamnatin. Ina arewa jama'a suka ce ga muka ce ku zo mu je. Wannan gwamnatin ba tamu bace, ba tamu bace, ba ta da niyyar ta mana maganin Boko Haram. Muna cikin waɗanda muka shiga muka yi butu-butu a cikin yaƙin a cire gwamnatin Jonathan a sa gwamnatin Buhari. Da aka sa gwamnatin Buhari muka sa ido ana tafiya tiriyan tiriyan tiriyan, sai muka ga kamar tafiyar nan ta tsaya. Muka sake ɗamara muka koma muna cewa wannan gwamnatin ta Buhari anya jama'a. Tun muna anya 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 har muka zo dai muna cewa kai, akwai lokacin ma da muka taɓa fitowa muka ce kar a sake dawo da shi.
Kafin zaɓen shekarar 2019 Kenan.
19.
Muka ce kada in dai saboda arewa ne, mu kar a dawo da shi, don dai shekara 4 da muka bashi mu ba mu yi amfani ba. Akwai lokacin da dab da kafin a yi zaɓen, a fito da gwani na zaɓen shugaban ƙasa, kudu suka haɗa kai da gwamnoninsu da ma ƙungiyoyinsu da ne suna cewa arewa kan ma ku fara. Kar ku fara ma ku ce ko da wasa za ku fito da wani ɗan arewa mai nema ma, balle wai ya zama ba. Ya ma nema shugaban ƙasa. Muka ce ta ina ne? To ku nuna mana inda aka rubuta wannan.
Na'am.
Wani hujja kuke da shi? Abinda tsarin mulkin ƙasa ya ce shine kowa na da 'yancin ya nemi shugaban ƙasa, iyaka dai a bar jama'a su yi zaɓe. Wato a lokacin rainin arewan ya kai mu ne kaɗai masu mai da martani. Muka yi magana, ni na yi da kaina na ce kai ko ba mai shugaban ƙasa ba, arewa ce za ta yi shugaban ƙasa. Za ta ce wani ne. Ga shi ko haka ake yanzu. Ka ga wannan shugaban ƙasan da yake ci, Bola Tinubu. Kashi 60.2 na ƙuri'ar da ya samu ya zama shugaban ƙasa daga arewa ta fito. 60.2% daga arewa. Idan ba don ƙuri'ar arewa ba, da ba zai ci ba. Arewa ta bashi. Ka gane? Mun yi magana, ni da bakina ne magana na ce ko dai mu yi shugaban ƙasa ko mu mu zama masu yin shugaban ƙasa, ko daga ina zai yi. Sai da arewa suka fahimta. Mu ba mu ce dole sai an yi ɗan arewa ba, mun ce ai zaɓe. Kuma duk ɗan ko daga ina mutum ya fito yana da ‘yanci ya tsaya. Ku suwaye ku za ku dinga nuna mana hannu a yatsa kuna cewa kada mu kar ma ɗan arewa ya fito? A san dalilin ne. Buhari ya yi shekara 8, ina ne aka rubuta aka ce in ɗan arewa ya shekara 8 wani ɗan arewa ba zai fito ba? Atiku ya fito. Ya tsaya zaɓe da shi da Tinubu. Ɗan arewa kashi 60 cikin ƙuri'un da ya samu suka ce Tinubu suke so. 'Yan arewa su suka yi wannan gwamnati.
Kamar misali lokacin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wancan lokaci yake shugabanci, ba ku nemi ku zauna da shi domin ku gaya masa ga matsalolin da arewa take fuskanta ga abin da ya kamata ba?
Mun yi da yawa. Da yawa kuma wallahi in zan yi mishi adalci nakan faɗa da mun yi nemi ganin shi zai ce ku zo, ya karɓe mu hannu biyu biyu a zauna mu je da abin mu a rubuce. Ce kaga a nan ga abin da muke ganin matsala, ga mu ga shawarar mu na maganin wannan. Ya karɓe mu hannu biyu, wani lokaci mu zauna mu ci abinci da shi, mu yi sallah, sannan mu tafi. Ya yi mana godiya, mu mishi godiya. Har ya kai inda ma baya ma so ne ga mu, mu ma ba mu so mu kai shi.
A to me ya faru ya daina yadda ya
A saboda to me amfanin kai ta ba mutum shawara baya ji? Kuma abu na taɓarɓarewa. Me amfanin shi?
Kuma yana jin labari.
Yana shugaban ƙasa? Yana jin labarin wai abu na taɓarɓarewa?
A misali wasu suna ganin cewa lokacin yana shugabancin ƙasa ba komai yake ji ba ko kuma ba
Shugaban ƙasa? Ai in dai ka ji an ce maka shugaban ƙasa baya jin abu, to baya so ya ji ne. Ko kuma ya ji kawai ya yi watsi da shi. Shugaban ƙasa ba kai ka san irin hanyoyin da yake da shi na jin abin da ke faruwa kuwa.
Lokacin yana shugaban ƙasa kenan duk ya san abubuwan da ke faruwa a arewa kenan.
Sai dai in baya so ya ji. Idan baya so ya ji kam zai toshe nan, zai toshe nan, ko nan suna ma jin sun gane ba yana suna baya so ma a ya ji wani abu da ba su da ba zai ɓata mishi rai, su ce ku ƙyale shi. Mu je mu yi abin mu. To kaga ko meye bambanci? Da kanu da baka son ji da baka son jin labarin da baka son ji, ai duk ɗaya ne.
Wasu suna kallon cewa wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ita ce gwamnatin da kamar ba ta son arewacin Najeriya. Sai gashi kuma kai ka shiga cikin gwamnatin. Kamar misali akwai abin da ka fahimta a gwamnatin nan ne har ka zo Kano ka shiga?
Lokacin da na shiga wannan gwamnati an kafa ta kenan. Na shiga duk kuma da niyya mai kyau. An ce mun zo ka yi gyara. Na yi shi, na yi ɗamara na, na yi niyya na, na shiga. Lokacin duk ba a fara ba. Eh, ya faɗa ya ce ya cire subsidy. To amma cire subsidy ba shine ɓarna a lokacin ba. Shiga na shine mu shiga da niyyan kaga dai na yi aikin gwamnati da daɗewa. Na riƙe muƙamai da yawa. Na zama ma mai cewa nan ba a kyauta ba, nan kai har alatsi ne mun yi. Ka gane? Sai suka zo suka ce mu mun san kai in ka shigo nan ka ba mu shawara. Mun san za ka ba mu shawara inda za mu yi ɓarna mu gyara.
Inda muke daidai ka ce mana yayi. Don Allah zo ka shiga kai. Wannan ya fi ka tsaya ka ce in ku je ku taɓa nan ku. Ku taɓa nan ku. Abin da kake yi a cikin wannan aiki, akwai abin da ba zan iya gaya maka a nan ba. Akwai abin da zan iya gaya maka. Amma na sai da na yi nazarin amfanin shiga na ko kuma tsayawa a waje in ci gaba. Ita ƙungiyar dattawa wanda sai da na je wurinta na nemi izini in shiga, suka ce je ka, bayan an ta muhawara. Ba jam'iyyar hamayya ba ne. Mu mun fi son a ce kullum alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba 'yan Allah ya tsine ba ne. Ka gane? Ba kuma ƙungiyar hamayya ba ce. Muna da ƙa'idojinmu. In aka yi daidai mu yaba, in ba a daidai ba mu ce tir. Ka gane? Saboda haka lokacin ni da na shiga wannan aiki da har yanzu da ake ciki, akwai abin da ake cewa me za a yi kaza kaza. Akwai abin da zai taso ka yi rage shi ko ka yi maganin shi. Akwai kuma abin da tun da yake mai ba da shawara ba dole ne a karɓi shawara ka ba. Shawara aka ci gaba. Ka gane?
Amma wani hange kake yi wa gwamnatin nan?
To, ai ni hangen da nake yi shine Ubangiji Allah ya sa su fahimci muhimmancin gyara hanyoyin mu'amalarsu da jama'a da kuma fahimtar magungunan da za su yi su rage fitintunan da muke da shi.
Menene shawararka ga al'ummar arewacin Najeriya a wannan gaba?
To, muhimmin shawara na a nan na ɗaya shine mu ci gaba da addu'a. Muna ganin fitintunu iri-iri. Duk abin da za mu yi bai wuce bai kai mu roƙi Allah ba. Allah, cikin wannan zamani da muke ciki, ya Ubangiji, kana gani kuma kana jin mu. Allah kai mana maganin abin da ba za mu iya ba. Na biyu, mu yi la'akari da irin shugabannin da muke sawa a gaba. Mu ce ku yi mana jagora da yanzu da nan gaba. Na uku, mu yi haƙuri da juna. Wa'insu abubuwan da ke faruwa imu imu muke ma junanmu. Wallahi, wasu abubuwan da 'yan arewa ke ma 'yan arewa, idan ka ji kai kana ɗan arewa sai ka ji kunya. Wani neman muƙami, wani neman duniya, wani neman haram. Wallahi abin da ban kunya. Na san ba inda za a yi a taɓa zama a ce gaba ɗaya duk zama da aka yi duka ai an kowa raja'a. Ka gane? To amma waɗanda suke Allah ya ba su matsaya akan taimaka ma arewa, su rage son zuciya, su rage cin amana, su tuna fa akwai ranar da Allah zai tsaida ka ya tambaye ka, da ka roƙe ni mulki na baka, ya kai shi.
Yanzu mu tsammace ka nan gaba kenan za ka iya fitowa takara?
A'a, insha Allah ba zan yi ba. Insha Allah ne ba nawa siyasan ba na takara ba ne. Ina dai so in taimaka ma wanda suka fito. Duk wanda Allah ya bashi mulki ina bin shi da addu'a. Ubangiji Allah ya bashi ikon ɗaukan nauyi, domin ɗaukan nauyin mulki, in gaya maka, idan da mutane sun san irin shi a nan duniya da lahira, balle lahira, wallahi mutane da yawa za su gudu. Wallahi. Abu ne da Ubangiji ya ce dole ku samu shugabanni ku sa a gaba. Amma Allah ya ce zan yi ma shugab wanda na ba mulki shari'a daban da sauran mutane.
Menene burinka yanzu kenan za mu ce ka sa gaba?
To na ɗaya dai kamar kowa an gama da duniya lafiya. Sannan daga nan har Ubangiji ya ɗauki raina, Allah Ubangiji ya sa a yi mun shaidan kirki a nan duniya. Ba a ce na ɗauki kwabon wani ko na zalunci wani ko na cuci wani ba. Na uku, ina so Allah ya bani kwanakin da zan ga arewa ta fara gyaruwa kuma jama'a sun fita daga cikin wannan uba suke ciki.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya ba mu damar kawo muku kenan a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na mazan jiya, wanda a daidai wannan gaba muka tattauna da Dr. Hakim Baba Ahmad, wato mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa a fannin siyasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa. A kazalika shi ne tsohon kakakin ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya. Yanzu kuwa a madadin shi bakon da muka tattauna da shi da Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan, ni Muhammad Sulaiman Yobe daga shirya na gabatar nake cewa mu kasance da ku a wani mako domin ji da kuma kallon sabon shirin. Dakta, muna godiya sosai.